Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da na Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
Tashma barkanmu da wannan lokaci ga kanin labaran duniya. Ɗan takarar jam'iyyar adawa a Najeriya Atiku Abubakar ya nuna shakku kan ikirarin hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS na cewa ai mata kutse a rumbun adana bayananta. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta gayyaci jami'in diflomasiyyar Najeriya a ƙasar kan zargin makwabciyarta da shirya mata zagon ƙasa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ya zama wajibi a ɗage takunkuman da aka lafta wa Suriya domin ta iya sake gina kanta. Wani harin da Rasha ta kai a Kiev ya lalata wasu daga cikin ofisoshin jakadancin ƙasashen yammacin Turai. To ga labaran yadda suke. Hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta yi amai ta lashe game da rahotannin da ta fitar wanda ke cewa a yi mata kutse a rumbun adana bayananta. Ko da yake ta musanta batun kwana guda a tsakani bayan da tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya yi gargaɗin cewa hukumar ka iya sanya ƙwanƙwanto a zukatan 'yan Najeriya game da hancin bayanan da take fitarwa. Dangane da wannan muka tattauna da Dr. Nazifi Wada, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, ga kuma abin da yake cewa.
Lalle wannan abin zai iya taɓa kima da mutunci da kuma irin kallon da 'yan Najeriya suke wa hukumar NBS, domin an sanar da labari an dawo an janye. Idan an yi hacking ɗin account ɗin mutum, kana sanar da abokan hulɗarka cewa an yi hacking ɗin account ɗina ne tun kafin wanda ya hacking ɗin account ɗin ya fara amfani da fitar da bayanai da account ɗin naka. So NBS ba ta yi haka ba har sai da aka fara yi mata ƙorafi, aka fara nuna mata yatsa, sannan sai ta sanar da wannan. So da wannan abin zai iya zama wato ainihin 'yan Najeriya su kalle shi a matsayin tufka da warwara ga hukumar NBS.
Dr. Nazifi Wada a Najeriya. To hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC a Najeriya ta ce kotun kolin ƙasar haɗi da wasu hukumomin gwamnati 14 sun gaza cin jarabawar nagarta da ɗa'a da ke yin duba kan ayyukan rashawa ta 2024 da saɓawa gudanarwa a duk shekara. Barista Ibrahim Abdullahi Shedi masanin shari'a ne a Najeriya, ya bayyana mana irin yadda yake kallon girman matsalar a mahangarsu ta shari'a.
Tun da an ce rahoto ne, kin ga akwai wasu hujjoji da kuma ƙorafe-ƙorafe da ita wannan hukuma ta ICPC ta samu har suka kai ga wannan matsaya na cewa an samu wannan badakala ko kuma harkar cin hanci da rashawa a Supreme Court. Lallai akwai hujjar da ta sa suka cimma wannan rahoto, tunda hukuma kamar kotun koli ba hukuma ba ce ko kuma ba ma'aikata ce da kai tsaye za a faɗi wani abu wanda bai tabbata ba a kanta. Matsalar ta girmama. Abin da muke so dai ya kamata bayan rahoto kuma mu ji cewa su kuma wanda mataki suka ɗauka. A ɗau mataki na ba sani ba sabo. Duk wanda ya yi masa. Muna da dokoki a rubuce suna nan, aiwatar da su ne yake gagara. In har za a riƙa aiwatar da dokokinmu kamar yadda suke a rubuce, to sai an ce mutum ga cin hancin ma ya ce ba zai karɓa ba. Amma akwai abubuwa da yawa wanda su kuma aka saka su cikin doka wanda kusan in kika duba indirectly suna taimakon masu laifi ne.
Barista Ibrahim Abdullahi Shedi, masanin shari'a a Najeriya. To shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya bayyana alhininsa kan asarar rayukan da aka yi a turmutsitsi na birnin Ibadan na jihar Oyo. Hakan ya zo ne a daidai lokacin da shugaban ma'aikatan gwamnan Oyo Mr. Segun ya ce adadin waɗanda suka mutu ya kai 40. A wata sanarwa da Bayo Onanuga, mai bashi shawara na musamman kan yaɗa labarai, fitar, shugaban ya bayar da umarnin gudanar da bincike kan lamarin. Tinubu ya jajanta wa gwamnati da al'ummar Oyo da kuma musamman iyalan da suka rasa 'ya'yansu a wannan lamarin mai cike da takaici. Kamfanin rarraba wutar lantarki a Najeriya TCN ya bayyana cewa an sake samun barna a layin wutar lantarkin daga Shiroro zuwa Katamfe a ranar Laraba. Barnar ta jefa yankuna da dama a duhu, inda kamfanin ya fara aiki domin dawo da wutar da kuma tabbatar da ganin a hukunta masu laifi. A cewar sanarwa da jami'in hulɗa na NTC Ndidi Ba ya wallafa a safinsa na Facebook, ya ce layin ya samu matsala ne da misalin ƙarfe 11:43 na dare. Ndidi ya ce sun gano matsalar ne yayin da layin ya ɗauke wuta, kuma bayan an yi ƙoƙarin sake mayar masa da ita ya sake ɗaukewa nan take. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta gayyaci jami'in da ke kula da ofishin jakadancin Najeriya a ƙasar bayan da ta zargi makwabciyarta da shirya zagon ƙasa a harin da aka kaiwa bututun manta a yankin Dosso da ke iyaka da jihohin Sokoto da Kebbi, inda an ta'addan Lakurawa ke da sansani, kamar yadda sanarwar da ma'aikatar kula da harkokin ƙasar ta nuna.
Ka misali na ɗauke da ƙarin bayani.
Il est regrettable de constater que le Nigeria n'a pas renoncé à servir de base arrière à la déstabilisation du Niger en complicité avec certaines puissances étrangères.
Sanarwar da ma'aikatar ta fitar na cewa abin takaici ne yadda Najeriya ta kasance wani wuri da ake kitsa kaiwa Nijar hare-hare ta hanyar ƙulla alaƙa da ƙasashen yammaci. Alhaji Dauda Tankama wani mazaunin Nijar ne da ya ce yana goyon bayan matakin da sojojin suka ɗauka.
Gwamnatin Nijar duk abin da ta faɗa tana da gaskiya. Ban mu da matsala da talakan Najeriya 'yan uwanmu, amma muna da matsala da magabatan Najeriya na sama. Magabatanta sun yi ƙoƙarin a kawo mana hari. Allah ya kiyaye ba a yi ba, amma ba ta bari ba shugaban ƙasar Najeriya ta yi Faransa. Mun san ba su da alaka da Faransa. Me ya maido hudda Faransa da Najeriya in ba da matsalar Nijar ta faru ba?
To sai dai ra'ayi ya sha bamban, inda Sani Ibrahim Sarki ya ce wannan zargi da Nijar ta yi wa Najeriya rashin adalci ne, lura da irin har-haren da ake kawo wa ƙasar daga ɓangaren ƙasashen Mali da Burkina Faso.
Attack ɗin da ake iyakan Nijar Mali ba su bar sarkin shi Mali ne sai an yi attack kusa frontier Nigeria fice Nigeria su ma can ba attack ɗin suke musu ba. Kawai 'yan ta'adda ne suna bakin iyaka ko ina sai su buga. Su Najeriya dan ba su ce Lakurawa daga Nijar suka tafi, ai daga Nijar suka shiga.
Shi ma dai Malam Hamis Mamman, wani mazaunin Nijar ɗin, ya ce baya goyon bayan zargin da gwamnatin sojin Nijar ɗin ta yi wa Najeriya.
Tsakaninmu da Najeriya mu bai kamata ba, tun da 'yan uwanmu ne, da mu da su duk ɗaya ne, kowa ya yi haƙuri.
Wannan dai wani sabon al'amari ne da ya sake kunno kai tsakanin ƙasashen biyu bayan da a watan Agustan da ya gabata suka ƙara inganta alaƙar tsaron da ke tsakaninsu. Ka misali, Lagos, RFI Hausa.
To gwamnatin Chadi ta baiwa Faransa wa'adin nan da ranar 31 ga watan Janairu da ta janye sojojinta da ke ƙasar sakamakon kawo ƙarshen yarjejeniyar tsaro da ke tsakanin ƙasashen biyu da N'Djamena ta sanar makonni 2 da suka gabata. Hawa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
Wasu majiyoyi na kusa da gwamnatin Faransa ne suka tabbatar da cewa ƙasar ta samu wasiƙar Chadi kan batun janye ɗaukacin sojinta kafin cikar wa'adin na ƙarshen watan Janairu. Sai dai Faransa ta ce tana tattaunawa don ganin ta tsawaita wa'adin. Bayanai na cewa wasu manyan jami'an sojin Faransa sun ce kwashe sama da dakaru 1,000 da kayan aiki masu tarin yawa daga ƙasar ta tsakiyar Afirka cikin makonni 2 kacal abu ne mai matuƙar wuya. Ana kallon matakin gwamnatin Chadi na yanke alakar tsaro da Faransa a matsayin wata hanyar gayyatar Rasha. To sai dai shugaban ƙasar Muhammad Deby ya sanar da cewa ƙasar ba ta da niyyar karkata kawancenta na tsaro ga wata ƙasa bayan matakin ta na katse alakar haɗin gwiwar sojin da Faransa.
To Burkina Faso ta saki 'yan ƙasar Faransa huɗu bayan shiga tsakani da ƙasar Morocco ta yi, kamar yadda Morocco ta tabbatar a ranar Alhamis. Shugaban hukumar leƙen asirin Faransa DGSE a baya ya sanar da cewa mutanen uku 'yan leƙen asiri ne. Hukumar ta DGSE ba ta mayar da martani kan lamarin ba. Ana tsare da 'yan leƙen asirin ne a daga dugu tun daga Disamba shekarar 2023. To ana sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Bangarorin da ke hamayya da juna a Libya sun amince su haɗa gwamnatin haɗaka ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya domin kawo ƙarshen daɗaɗɗen rikicin siyasar ƙasar. Zainab Ibrahim ta haɗa mana wannan rahoto.
An yi wannan zaman tattaunawa ne tsakanin ɓangarorin da ke rikici da juna a birnin Bouznika kusa da babban birnin ƙasar Morocco wato Rabat, inda suka amince su yi aiki a tare ƙarƙashin shirin Majalisar Ɗinkin Duniya a wani mataki na kawo ƙarshen daɗaɗɗen rikicin siyasa da ke addabar ƙasar. Tattaunawar dai ta haɗa da Majalisar Koli ta Libya ɗin da ke birnin Tripoli a yammacin ƙasar da kuma Majalisar Wakilai da ke birnin Benghazi a gabashin ƙasar. Baya ga kafa gwamnatin haɗaka, ɓangarorin biyu sun kuma amince su aiwatar da sauye-sauye a fannonin tsaro da hada-hadar kuɗaɗe. Stephanie Corey da ta kasance mataimakiyar manzo na musamman ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Libya ta shaidawa kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa ziyararsu a Libya da ake wa lakabi da UNSMIL na da nufin kafa kwamitin da zai yi nazari akan batutuwa da dama, inda aka bayar da wa'adi na kawo ƙarshen matsalolin tare da tsara yadda za a gudanar da zaɓe a ƙasar.
Gwamnatin Rwanda ta faɗa yau Juma'a cewa an kawo ƙarshen zazzaɓin Marburg a faɗin ƙasar bayan da aka kasa gano ko da mutum ɗaya da ya kamu da cutar cikin kwanaki 42. Wannan dai na zuwa ne bayan gwajin da aka yi har sau biyu kan wani mara lahiya wanda a ƙarshe binciken ya tabbatar cewa mutumin baya ɗauke da ita. A ƙarshen watan Nuwamban wannan shekarar cutar ta ɓulla a Rwanda inda ta hallaka mutane 15. Ƙasar Amurka ta sanar da sake ware dala miliyan 200 domin tallafawa ayyukan jin kai a Sudan. Da wannan kuɗaɗen da tallafin Amurka ke baiwa ƙasar da rikici ya ɗaiɗaita ya kai biliyan 2.3 na dala.
Sakataren Amurka Antony Blinken ya sanar da kunshin tallafin yayin wani taro da Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kira kan rikicin na Sudan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ya zama wajibi ƙasashen duniya su sake nazartar takunkuman da suka kakaba wa Siriya don baiwa ƙasar damar sake gina kanta ƙarƙashin jagorancin sabuwar gwamnatin riƙon ƙwarya bayan hamɓarar da Bashar al-Assad. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ƙarin bayani.
Hukumar kula da ƙaurar baƙi ta Majalisar Ɗinkin Duniya IOM ta ce dole ne sai an sassauta wa Siriya takunkuman da ke kanta tukuna za ta iya aiwatar da gyare-gyaren da za su dawo da ita kan turba ƙarƙashin sabon jagorancin da tuni ya fara samun goyon bayan ƙasashe. Bayan ziyarar da ta kai Siriya, shugabar IOM Amy Pope ta ce takunkuman sun ƙunshi na Majalisar Ɗinkin Duniya da na Amurka. Sai dai ta ce ko da bayan cire takunkuman, ya zama wajibi sabon shugabancin na Siriya ya shigar da mata cikin tafiyar da mulki. Wannan kira na IOM na zuwa a daidai lokacin da ƙasashen D8 ke taron su a Masar, wanda ya mayar da hankali kan ƙasar ta Siriya da kuma yaƙin da ke ci gaba da gudana a Gaza, da shugaba Recep Tayyip Erdogan na Turkiyya ke cewa lokaci yayi da ya kamata a haɗa ƙarfi da ƙarfi don kakkaɓe duk wata barazanar mayaƙan Kurdawa da na IS a cikin Siriya.
Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya yi kira da a kawo ƙarshen ƙungiyoyin ta'addanci a Siriya yayin wani taron manema labarai a wannan Juma'a jim kaɗan da dawarsa daga taron ƙasashen ƙungiyar ƙasashen musulmi da musulunci a birnin Alkahiran Masar. Shugaba Recep Tayyip Erdogan ya bayyana ƙungiyoyin IS da PKK da dangoginsu a matsayin masu barazana ga ɗaurewar zaman lahiya a Siriya. Rasha ta kai jerin hare-hare da makamai masu linzami a sansanin Kiev, babban birnin Ukraine, waɗanda ta bayyana a matsayin na ramuwa kan farmakin da Ukraine ɗin ta kai mata da makaman ƙasashen yammacin Turai da Amurka. Nura Ado Suleiman ya haɗa mana wannan rahoto.
Mutane bakwai suka jikkata yayin da wani guda ya rasa ransa sakamakon hare-haren da Rashan ta kai babban birnin na Ukraine da safiyar yau, inda ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta ƙara da cewa hare-haren sun kuma lalata ofisoshin jakadancin ƙasashen ƙetare har guda shida da ke tsakiyar birnin Kiev. Baya ga birnin na Kiev dai, Rashan ta kuma kai wasu hare-haren na daban a birnin Kherson, inda ta halaka mutum guda tare da jikkata wasu da dama a dai safiyar ta yau, kamar yadda jami'an Ukraine ɗin suka tabbatar. Cikin sanarwar da ta fitar, ma'aikatar tsaron Rasha ta ce hare-haren na ɗaukar fansa ne kan farmakin da Ukraine ta kai kan wata babbar cibiyar sarrafa sinadaran ƙasar ta hanyar amfani da makamai masu linzamin da ƙasashen yammacin Turai ke taimaka mata da su. A iya cewa dai ga dukkanin alamu tsugunno ba zai ƙare a nan kusa ba, domin a wannan Juma'a ƙungiyar Tarayyar Turai EU ta sanar da shirin baiwa Ukraine tallafin kuɗi na dala biliyan 36, duk dai saboda yakinta da Rasha.